من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 10 ga watan Rabiul Awwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 23 ga watan 8 miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allah ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na babban malami shine al-Imam Muhyi Sunna Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu kuma shine karatun hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu da riya da kuma munahici. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zama na sallar mu duniya da lahira baki ɗaya. Wannan insha Allah ta'ala shine darasinmu na 12 daidai ko a cikin wannan littafi na Ahkamul Jana'iz. Wanda ba mu gushe ba mun tsaya gaba na 11, wanda mala yake muna bayanin alwasiyatul ja'ira, ya ce batilatul marduda. Yace wa duk wata wasiya wadda take ja'ira, wata duk wasiya da ta ci karo da wasiya wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, mala ya ce batilatun, wannan wasiya batacciya ce, mardudatun, kuma za a mayar da ita. Wanda mun karanta wannan gaba ya kawo hujja da hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya zo da wani abu wanda ba shi ba ne ba manzo Allah ya karantar da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za a mayar ma mutum da aikin shi. Mala ya ƙara muna hujja da hadisi Imran bin Husayn na mutunan nan da ya zo mutuwa yana da bayi guda shida, ya inta su baki ɗaya. Muna fahimta, da ya inta wannan bayin baki ɗaya, magadan shi suka zo daga ƙauye ko suka ce ya Rasulallah, wannan mamacin namu ya mutu, da ya zo mutuwa yana da bayi guda shida kuma sai ya kama su baki ɗaya ya inta su. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a fa'ala zalika, yanzu haka ya aikata? Ha? Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masu law alimna insha Allah ma sallaina alaihi, ai da mun san yayi haka manzo Allah ya ce da bai mai sallah ba.
Sai manzo Allah ya ƙuri'a tsakanin wannan bayin guda nawa? Guda shidda. Ya dawo da biyu cikin bauta, ya maida, ya dawo da huɗu cikin bauta, ya inta guda biyu, yayi ƙuri'a a tsakaninsu. Muna fahimta? Ai shine fa aqra bainahum fa taqa minhu ithnaini wa radda arba'atan fi riqqi ko. To wanda ai kun ga akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin abubuwa guda uku ba a wasa da su ko? Wa zai tana mana hadisi? Yace abubuwa guda uku wasassu ma gaskiya ne. Akwai saki. Eh, ai da kaci dama akwai inda ake ba na rawan ba. Aha. Abubuwa guda uku in kai wasa ma gaskiya ne. Akwai saki, mutum ko da wasa ya saki matar shi ta saku.
In ka ba da kuma, kuma ka ce ka ba da.
A? In ka ba da ni Da ba da aure da karɓa arme shi ma babu wasa ciki.
Har ma.
Ko da wasa bakin ka ya koci ka ba da. Kai shi kenan sai dai a baka ba da. A? Ko da wasa bakin ka ya kubce sai ka ce ka ba da ɗiyarka, to abu guda ne. Tunda dai kai ka riga ka gayi sai ka ce ma wanda ka ba ya taimaka ya ce bai amsa ba. Amma bakin da ya ce ya amsa har ta zama mata shi. Allahu akbar. Shi yasa irin abubuwan da da uwaye suke yi, bakin da in ka ce na kama ma ɗana wance, in aka ce an baka to shikenan. Ba annabi wannan wasan daga an yi ta gaskiya ne. Yanzu kamar ka ce ka ɗauki Hajiya Fati ka ba, kana cewa ka ba da shi kenan. Ka komo yanzu sai dai a sake ta ta komo zawara. Kam ƙwarai da gaske shikenan ta zama ta shi. Ba magana a ce ina saki ina shaidu, ai annabi ya ce ba a wasa da su, daga ka ce ka ba da in ya amsa. Can shi kenan yanzu deja ta zama matar shi, sai dai a zo to wane yanzu ya za a yi, kana gani abin daga wasa ya zama gaskiya, to ya za a yi? Yanzu sai a nemo mahita dole. Me mahitai? Shine ku tattauna yanzu kai me kake da na sadaki, yanzu dai ta zama tashi hau daɗa lallaba za a rinƙa yi. To nawa za ka ba da nawa? Akwai nikahu tafwid, arman da ake ba a ambata sadaki sai ma mace ta haihu ko sai tsawon lokaci kaza. Muna fahimta ko? Sannan akwai abu na uku da ba a wasa da shi, shine me? Shine inta. In kana da bayi ka ce ka inta, ko da wasa ka ce ma bawanka ka inta shi, to kawai shi kenan. To amma gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an inta bayi da gaske, an inta su kuma ya dawo da su. Me yasa? Saboda ya ci karo da abin da ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yanzu ka ce ka ɗauki ɗiyarka ka ce ka ba ƙaninka wanda kuke uwa guda uba guda, dan ka ce ka bashi ko ya ce ya amsa ta yiwu. Saboda me? Ai babu armi a tsakaninsu ko, amma in ka isa hitatar ba wani kamce ka bashi ka gani. Mun gane ko? To ai shine malai ya ce duk wata wasiya wadda take ja'irar wasiya to ana mayar da ita ne. Kamar yadda mun sha gayi, irin mutum ya ce in ya mutu wai a ɗauko duk inda ya mutu ka abin ne shi inda ya mutu sai an kawo shi ƙauyensu. Mun gane? Wanda ya wannan wasiyya sai a ce to Allah ji kanshi, ba aiki da wannan wasiyya. Ko mutum ya ce in ya mutu a mai fidda'u, ai kun san fidda'u ko? Ka san daga cikin fidda'u nan akwai rena hankali. Wai transfer za a ma daga wuta zuwa aljanna kenan. Yanzu shi wanga yana mutuwa ka ce dan wuta ne, me ya sanar da kai shi dan wutan ne to? Allah ya shirye da mu. To wannan yana nuna mana muhimmancin wasiya, kuma in mutum zai wasiya yayi ta yadda shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta karantar. Kenan wasiya ba sai ta kuɗi ba ko ta wani matsayi ko a'a ba shi ba. Annabi Muhammad sallam kuna tuna hadisin ibad ko wanda ya ce annabi sallam ya muna mau'izatun baligha, ko ya ce ka annaha mau'izatun muwadda ya rasulullah, kamar dai wa'azin mai ban kwana. Yace to yi mana wasiya. Sai annabi ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jal. Ko manzo Allah ya ce ina muku wasiyci da ku ji tsoron Allah da as-sam'i wa ta'a, Ji ku miƙa wuya akan duk shiryar da na zo muku da shi, kuma ku miƙa wuya akan duk umarnin da shugabanninku suka yi muku, matuƙar bai ci karo da nawa ba. Manzo Allah ya ce kai ko da an ɗora muku baƙin bawa ne. Allahu akbar. Ka san balarabe ya tsihi kowa tsanan bauta. Balaraban mutum ya yi kowa tsanan bauta. To amma kalli manzo Allah sallam ba bawan ba ma balarabe, sai ya ce bawan ma baki. Allahu akbar. Shi yasa kaga aqida Ahlus sunna ba hito na hito da shugabanni. A'a. Ko da ko kana annan Muhammad sallam cewa ko da shugaba ya buge ka ya amshi dukiyarka, kai mai biyayya matuƙar bai keta alfarma Allah ba. Amma bakin da ya ce to daga yau na hana sallah, ko daga yau kowa ya rinka sallah cikin gida, ko daga yau na hana kiran sallah, ko daga yau ka wanda wuce mace ɗaya, sai ya ce to ƙarya kake. Saboda me? Ya zo da abin da ya ci karo da wanda ya ce a bashi wannan matsayin, to ya zo limita ina shi kenan, kun ga ba a yi mishi biyayya. Annan Muhammad sallam yake cewa alaikum bi sunnati, ina umarninku, ina gargaɗinku da ku yi riko da sunnata. Sai ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku yi riko da sunnar kalifofi na shiryayu. In ba a gane ba sai ce addu alaiha bin nawajis, ku yi riko da sunnata da tarama haƙorin. Kaga wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi masahabban shi. Muna fahimta? To haka kana iya maɗiyanka wasiya na su ji tsoron Allah. Yanzu Luqmanul Hakim wace wasiya yayi ma ɗan shi? Ya bunayya la tushrik billah ko? To aha, to ana yi ma yaran wasiya, ba sai an ce an zo wasiya kaza kaza duka ba. Ka san daga an ce wasiya mutane suna tunanin sai ta dukiya ko ta wani abu. A yanzu kalli irin wasiyar da muka karanta Imam Ahmad bin Hanbal yayi ma ɗan shi ko? Ka dawo nan kurkusa kalli wasiyar da Malam Jafar yayi ma ɗiye shi ko? Malama Zainab ko? A cikin wasiya duka ana rubutawa. In kuɗin ne manzo Allah ya sa limit, ya ce ka a wuce ‘yanciyar na dukiya, ka a wuce 1/3 na dukiya. Kana iya wasiya da duk abin da kake so kai wasiya, amma ka wuce 1/3. Amma in ka yi wasiya na abin da wuce 1/3 ha, to wasiyar ka bata yi ba, za a maido da ita a cire wannan ɗayan, wanda 1/3 ma an so a rage ya dawo ko da 1/4. Annabi ya ce ka bar iyalanka cikin wadata, ya hika mutu ka bar su suna tara hannuwa a ba su. Kaga musulunci ko? Kaga cikakken duradulan ko ba haka nan ba ne? Amma yanzu bature sai ce ya mutu ya yi wasiya dukiyar tashi duka a bakare hada Musa ana ba kaji ko? To mu kuma nan jira kawai ake ka mutu, Allah har ya riga ya ce a ba duk wanda za a ba. Kuma kaga ina daga cikin muhimmanci wannan wasiya, bayanin da muka yi tana daidaita abubuwa. Akwai abubuwan da kai kaɗai ne ka san su. To in ba ka yi wasiya ba, shi yasa annabi ya ce duk wanda ya san zai ƙara kwana biyu, in ka san ka ƙara kwana biyu a raye, to kakka kuskura ka kwanta baka da wasiya. Kwanci babu wasiya kana sa rayuwarka ne cikin haɗari, haɗari babba wallahi. Dan yanzu ba wanda ya san mi ka shibka, ba wanda ya san mi ka turbuɗe sai kai. Amma wasiya fa kana bayanin kaza tsakanina da wane akwai kaza, wane na ci haƙƙin shi kuma yar mai. Ƙwarai da gaske kai akwai abin da ka taushe ka san ba naka ba ne ba ko? To ka zo wasiya ka ce gida kaza da gida kaza na wane ne ba nawa ba ne ba. Ko da ko kai a lokacin ka yi mursisi a matsayin naka ne, to ka rabu da wannan bala'in ka huta. Su can magada su gaji haƙuri. In suka ƙi kai yanzu ka baranta daga wannan, alhamdulillah Allah ya taimake ka. Ai kuna tunda misalin na baku na wancan bawan Allah wannan satin ko, wanda ya sa aje a nemo mutane gafara. To wasiyan nan tana da amfani. Shi yasa Ibn Abbas ya ce daga ranan nan bai sake kwanci ba bai ba tare da ya matashin kai da wasiyar shi ba. To tana da muhimmanci kuma ku koya ma iyalanku su ma su rinƙa yi. Wance kake ta yauke bar mu da rigima nan wurin. Ko ba haka nan ba ne ba? In ka san dama matarka uwa a dashe ce, can ta zuba ta ɗauka, can ta zuba ba ta ɗauka ba. Wallahi ka ali ka san matsalar bashi, in ka mutu da bashi ko a Makka ka mutu baka shiga aljanna sai an biya shi.
Yana daga cikin abin da mutane suke wasa da shi, bashi bashi. Wani ma daman da zai ce bai da ne biya. Wallahi da mutane sun san haɗarin da bashi taimako ne. In ka ba da akwai lada, amma wanda ya ci bashin irin haɗarin da yake ciki da ya sani, wallahi da zai iya sadaukar da komi nashi don ya biya ya huta. Abin da zai hana ka shiga aljanna ko shahada kai wa. Allah ya sa mu cika da imani. Kenan ɗan uwa mu kula da wasiyar nan, tana da kyau ƙwarai. Kuma ita wasiyar daman menene abin da ka bari ne, sai kuma wanda ka san ka zalunta ka ce su yahe ma, ko ba haka nan ba? Ka ce duk wani wanda kuka san ina da alaka da shi, da Allah ku je ku ce ina neman shiga fara ya yahe mani. To za mu ƙetarawa gaba na 12 a gurguje. Mala yake cewa lamma kana ghalibun ala kathirin minan nas fi hadha zaman al-ibtida' fi dinihim. Mala ya ce yayin da ya kasance da yawa daga cikin mutanen wannan zamanin sun tsinci kansu a cikin hali na bid'a a cikin addininsu. A kaga wannan magana ai bince jika ji hali na bid'a a cikin addininsu. Yanzu ba gashi muna watan maulidi ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai yanzu wani kama ce mai maulidi ba addini wani ba kalan da za ka kai makiyin annabi ba ne ba. Ko kuma kowa ya san maulidi ba shiryan manzo Allah ba ce ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai yanzu ka kalli wannan hayaniya a ce ma manzo Allah ya yi ta a zagaye da mata da maza ana ni ka san duk masu duk cikin harkar maulidin nan ba wanda suke bani haushi irin malaika Ahlus sunna. Kwarai da gaske ka gan shi da zarce can geman shi bai jin kumiya wai ya hito kallon maulidi. Ka kalli me? Ko kuma ka bar ɗiyanka ko matanka su zo cikin wannan shirma. Ah, ai baka yarda ba ko? To kar su kuskura, duk wanda yake naka ne yana jin magana ka, to kai ya kuskura yarda shiga cikin wannan halaka. In kuma ya shiga to ba da yayunka ba, kuma ka nuna mai wa mun karanta yadda magabata suke an taɓa sunna fa. A Abdullahi bin Umar hadisi ya karanta ya ce manzo Allah ya ce kan wanda ya kuskura ya hana mata in sun ce za su zuwa masallaci ya ce hana su ko in shi ce babu saboda fitina wannan zamanin a bar mata ya ce za mu hana su, ya ce kai ita ka bani gida ɗaki guda ba za mu taɓa zamani da kai ba wuri guda in ce manzon Allah ya ce. Ji maganar da mu kuma yanzu kana zaman da ɗanka ya aske geme ya take wando ko suka ce a yara ne za su gane. Saboda me? Wallahi ba mu san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu san haƙiƙanin wace soyayya ce dace a yi ma manzon Allah soyayya ta gaskiya ba. Sai soyayya ta hayaniya kawai. Kai ka tambayi kanka, kai da kake cewa kai Ahlus sunna ne, wani irin gudunmuwa ka ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dan ta kai inda bata kai ba? Ai kana da ita. Ba gudunmuwa ta kuɗi ba, a gidanka kayi tsaye ana aiki da sunna. A in mushe ne a class wani irin gudunmuwa kake ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ko sai dai ihu ku ne Ahlus sunna. In mai kuɗi ne kai, wani irin gudunmuwa ka ba da don sunna ta je inda bata je ba? Haka in ma'aikaci ne kai, sai dai mu ta ihu. To ba haka ba ne ba fa. Yana daga cikin alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta gaskiya shine riko da sunnar shi da kuma yaɗa ta da kuma taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a makamce. Yanzu suka ji abin kunya da ya faru a 'yan kwanakan nan a nan garin na Maraɗi, wai ƙungiya Ahlus sunna ta hito za ta wa'azi, wai tana neman taimakon mota. Ba abin kunya ba ne ba a ce Maraɗi ana neman taimakon mota. Kun gane me nake nufi? To da Allah Ahlus sunna Maraɗi kaɗai a ce kowa ya ba da dala 100 100 ko dala 20 20, kuna kallon mota guda za a sayi. Kuma motar nan kowa ya san in an saye ta ba in kokowa za a ɗauka ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Me za a yi da ita? Yaɗa sunna ne za a yi. Su kuma masu kuɗinmu masu imanin cikinsu irin sa Abubakar su ne wanda in an je in suka ba da jikka 30 ko jikka 50 sai sun yi wata. A bar shi sai sun yi wata suna mai dashi yadda yake, sai sun yi wata suna tunawa. Ko ba haka nan ba ne ba? Ce kai subhanallah, ka gani ko wallahi taimako aka zo nema, ce yasa ka ku je neman taimako gidan kowa, ka Allah sa ka yi. Ko ba in ka yi wa ne kama ba kanka ba ne kama.
Na malam ya ce Maraɗi ne hoye kai masallaci in aka gina an ce ka zo ka yi limanci sai a ga an taimaka ma. Ina limanci ni ka taimaka min da shi? In bin taimaka ma ba ai kai baka taimaka mini ba. Ko kaga an gina makaranta an baka wai sai a yi kallon taimako aka ma. Kawai ya gina makaranta mun je an ce da Allah in taimaka in zo a bani makaranta, an ce hani ai tsarin mu ba iri ɗaya ba ne ba, ko ba gaskiya ba. Da na je na hana mai bayani sai na je na kaga yanzu kamar ko da duk wata a samu jika 20, na ce ni ai jika 20 ko kiredi ba ta isa ta. Sai kan shi juya, ka san yan boko kallon da suke kawai shi mai addini wani bilajuwa ne ga shiga kamar shi. Kai yanzu an ɗauko ka a baka jika 20 wata, tun da dai ƙur'ani ne za a koya. Wani da muke tare da shi Muktar ya ce wallahi malam ka biya ni, wai shi gashi injiniyar yana to ni tsare-tsaren ce to ka gani a haka ne yanzu in ba 300 ko 400 za ka ajiye mini ba in zo in zauna in kama makarantar jika 20 ko kiredi ba ta isa ta, balle in taso daga inda nake yanzu. To shi ma maleji ne za a yi ai mana. To almuhim wallahi akwai takeici ƙwarai, hatta wanda suke da awa sunna ba daga da yawa daga cikin su ba da gaske ba suke kan taimakon sunna da duk damar da Allah ya ba su. In ma'aikaci ne kai duk wata ka hidda wani kaso ka ce wannan kawai na taimakon sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. In lokaci gare ka ka ce ka hidda kwana ɗaya kwana biyu, wannan lokacin ka sadaukar da shi ne don yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk ga salololi muna da, duk inda kaga karatun sunna ka yaɗa, ko ba haka nan ba ne ba. Amma sai dai in abokin ku zai arme bai ba malle garan da jur remis de dot shine kaga mutane suna ko kumya ba su yi, amma har nauyi yake ji a tsora stacin wa'azi, ko ba haka nan ba ne ba. Allah ya sa mu cika da imani. To ce da yawan mutane sun tsinci kansu a hali na bid'a a cikin addini, ya ce wala siyama fi ma ya ta'allaq bil janaiz, musamman abin da ya shafi harkar gawa, harkar wankan gawa, sallar gawa, mutane sun tsunduma ƙahuwansu sun zamana da kyau a cikin lamarin bid'a. Na sha gaya muku kowa ya sani in ka je wuraren da ake wankan gawa, sallar gawa, za ka ga da yawa ma masu yi ma ba malumai ba ne ba. Da yawa masu yi ba malumai ba ne, da yawa, ban ce duka ba. Amma wallahi majority duk wanda ke zuwa ya san masu yi ba malumai ba ne ba. Daman daga ka mutu cewa ake can morga a tambaya akwai masu wankan gawa, su danginka sun gama da kai mana. A bar su da bala'in da aka dora musu. Yanzu wani na can na nemo ina za a samun shinkafa in baka bari ba, wani na can na nemo ina za a samo runhuna, ko ba haka nan ba ne ba. Sun mamance da su yi ma addu'a. Sannan al'amarin harkar gawai ya koma duk wanda ya kamata su shiga ciki sun ja baya. Su ne masu ilimin addini, to sun ja baya, su ne ya kamata su yi tsaye. Ka zo ka gani hatta sallar gawa, na sha gaya muku wallahi da dama masu jagoranta ta in tsubba ne. Wai ta ya za a yi kamar ɗan uwanka baka san wane ne wannan da ke gaba baka yarda ya ba naka sallah. Daga nan fa daga nan shikenan kun sallama shi ha. Wannan tsayuwa da za a yi nan ne za a nemo ceton shi in mutunan ya kasance na wasu ayyuka marasa kyau, a yi ta roƙon Allah ya gafarta ya kai shi aljanna. To ku kun sa mutunan banza gaba wanda ba ma musulmi ba. Kai ko ɗan bid'a ka bari ya tsaye ko sahun gaba kaga ɗan bid'a ka ce ya haƙuri ko ma baya, ba irin ku ake so nan ba. Haka nan ne. To amma duka a'a, in ma kai magana zaka ga mutane kowa na kallon ka wani mai saman ruwa ko ba a gane ba ko kuna son ku raba kanun mutane ne. Ba komi, za mu je mu koma can gaba ɗaya. Amma mu dai in mun mutu wallahi ba mu nan ana so fiki ne, ba mu buƙata yan bid'a su yi tsaye kan gawan. Ahlus sunna muke so cikakke yayi tsaye kan gawan mu, ya muna wankan gawa, ya muna sallar gawa. Dama yan bid'a ba mu tunanin ma su zo, sai dai su ce sun huta, ko ba haka nan ba ne ba. To mu ma Allah ya sa mun huta. A'a, shi ne mana. Sannan an bar harka an maida ta kamar ta al'ada, mutuwa ta koma al'ada, al'amurkan mutuwa kowane yanki da kalar yadda suke nasu. Sannan kuma ya zama na mahi yawanci tsohi ne ke jagorantar lamarin. Ai ba al'ada ba ce ba. In al'ada ce sai a ce kakanku ya hika ilimi kanta ko?
Amma wannan addini ne, ba maganar shekaru ba ne ba. Ba kaka ai baka iya wankan gawa ba ko, to shikenan. Na ba gaya muku wancan semanin wata tsohuwa wani ƙauye da ita take wankan gawa. Malam ya ce da suka je an ce duk yankin ita ke wankan gawa, ba za a kira ta ɗan gyara mata karatun. Ya ce har suka baro garin ko kwana nawa ba ta iya alhamdu ba. In aka zo iyaka na abu cewa take iyaka da Amadu. Duk wanda ya mutu yankin nan kuma ita ta wanke shi. Haka wa muke rayuwa ba manufa. Wallahi akwai wata aya mai ban tsoro, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kai yanzu ka kalla duk mun rabkana yadda ka san an ba mu wasu garantun wasu shekaru, ba ma mai tunanin wai yanzu in ya mutu ya ne za a yi da gawar shi, saboda kallon da yake har yanzu sare su boku tunda kwantara ce sun yi ko wataƙila yana ganin shekarun da ya iwo da saura. Allah ka sa mu cika da imani. To kun ga yanzu ga bid'a ta wannan haraka mutuwa, sadaka 40, sadaka shekara kaza kaza, kuma kowa ya san ba addini ba ne ba, amma kaɗan ne daga cikin ahlus sunna da za su tsaye su zara idanu su ce wannan su su yarda da shi ba saboda ba karatun manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallam. In kai kuma kakanninka za su ce ka raba zumunci, su kuma sun mance sun raba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai malam, sunan nan ba karama aiki ba ne ba. Ka san wani ya ɗauka sunan nan kawai in ka dan dage wando ka bar geme shikenan. In wannan ne na malam Albani, Fir'auna ma zai iya yi. Sai inda ta kama, inda ake son a ga mazajen a ganka, to nan ne za a gane kai Ahlus sunna ne. Amma yanzu ana zaman lafiya lafiya lau, a bari mu gani ka tashi arme. Ce to malam abin ne aka iya wallahi sun ce sai an yi a dai ta yi a bar su kawai, a ta yi a bar su. Ko ba haka ba? Ko an mai aihuwa ce wallahi sun ce sai an yi, to ka san abin ne tsohin nan ne ba a iya musu, yanzu dai a ta yi a ta yi a yi shikenan. Malam yake cewa to kana min alwajib, kaga yana daga cikin abin da ya zama na dole ne an yusal muslim bi an yujahiza wa yudfanu ala sunnati amalan bi qawlihi ta'ala. Kenan tunda kowa ya ga halin da ake ciki yanzu yadda ake bid'o'i kan harkar gawa ko, sai ce to ya kasance daga cikin wajibi ga kowane musulmi da yake rayuwa a wannan lokacin to yayi wasiya ya ce in ya mutu an yujahiza, a gyara gawar shi, a daidaita ta, a mai wanka, a mai komi bisa sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wa yudfana hallau kuma a binne shi ala sunna, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa ya ce amalan bi qawlihi? Saboda faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda suka yi imani, ku kare kawunan ku daga wutar jahannama, ku kare iyalanku daga wutar jahannama. To kaga ai wanda za a fara karewa farko wane ne? Kanka. Mun gane ko? To yanzu kai duka wannan abubuwan ka mutu a garin nan, ka san ana sadaka 40, ana ta kwana uku, ana ta sati, ana ta fidda uku, ana kukan mutuwa, ana abubuwa, ana azarin huna, ana kaza. To kai yanzu baka yi wasiya ka ama wannan ba, ai kaga kai ma ka aminta kenan. Tsakani da Allah nan waye wasiya ya mutu ka amishi wannan? Ba sai ka daga hannunka ba, babu ruwa na. Amma ka tambayi kanka, to in ka mutu a yau wannan abubuwan aka ma, kai ma kana da naka kamasho, tunda ka san ana yi kuma baka ce ka ama ba. Na'am, sai dai na'am eh. Allah ya ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Allah ya yi tanadin mala'iku wanda suke masu tsananin hushi ne, la ya'suna Allah ma amarahum. Mala'ikun nan ba su saba umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, wa yaf'aluna ma yu'maruna, kadai abin da suke abin da Allah ya ce su yi. Muna fahimta ko?
Mala ya ce walidhalika, saboda haka kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusuna bidhalika, saboda haka sahabbai suka kasance suna yi ma junansu wasici da irin abubuwan da ya dace in sun mutu a yi musu. Mun gane ko? Yace wal atharu anhum bima dhakarna kathiratu. Mala ya ce asarai da ke da kwai wanda aka samu sahabbai sun yi wasiya in sun mutu a musu kaza, in sun mutu a musu kaza, ya ce suna da dama da yawa. Fala ba asan bil iqtisar ala ba'dha, babu lahi mu takaita kan wa'annan kadai. To wai yanzu in sahabbai za su zowa mutuwa su rinka wasiya ga yadda ya kamata a musu, to ina ga wanga zamanin? Koko su can zamanin su in wanda manzo Allah ne ya bari sallallahu alaihi wasallam ai tabi'ai ne ko? To in sun yi wasiya, to kai yanzu aka bari? A wa ka bari? Ahlus sunnan ma da dama da gaga envelope mai zahi sai ya gyara zama a zuwa yadda, zuwa yadda, ko ba kana ba ne? Maimako ya ce to jama'a mu gaya mu kan mu gaskiya, wannan kowa ya san ba shi ba ne abin da manzo Allah ya karanta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ta haɗuwa saboda mi? Saboda shedan di ya ruɗe mu. To kun ga in dai sahabbai za su rinƙa wasiya da irin wannan abubuwan, to babu wanda ya cancanta yi wasiya irin mu, saboda kowa ya san irin abubuwan da ake na mutuwa a wannan zamanin da muke rayuwa a cikin shi. Yau ka ɗauki misali makabarta kaɗai, in ka tayi shiga ka cire takalminka yadda ka san daga sama aka jeho ka, haka za ka ganin mutane suna kallon ka, suna ma kallon to shi wanga mahaukaci ne ya dai aka yi haka. Saboda mi? Mutane duk ba karatu ba suke, kuma in suna karatun ma ba aiki suke da karatun ba. Tunda har cikin ustazan sai ka ga wani na ma izgili, to kai da me zaka cire takalmin ka? Ce to ina hadisi fa? Sai ya ce a to baka gani duk mutane ba su cire ba. Yo ka Allah sa su cire. Kamar na malam loko ya ce kai wai an ce manzo Allah su sallallahu alaihi ce mun yanka doki mun ce kai ba wai doki ba, manzo Allah ko kan uwarka ya ce mun ce wallahi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi sai mun ciro ta mun ce.
Wala matsalar da take ta babu malaman ahli sunna su ne ba su ba da gudunmuwa.
Shine ai maganar da ake yi.
Su ya kamata a sai wani abu to ba su.
Shine matsalar da ke da kwai. To ita kuma sunna ba gayi ba ne ba aiki. Yau ka zo ka gani suna kallo a makabarta za a sa mutum sai ka ji ana inna lillahi inna lillahi. Dan Allah haka manzo Allah ya ce a sa mutum cikin rami? Da inna lillahi ake sa mutum? Cewa ake bismillahi wa ala sunnati rasulullah sallallahu ko ala millati Ibrahim. Amma kalla yadda ake sa duka ba a damu ba. Kuma babu dama ka ce a gyara, sai a ce su ko ina sai sun nuna kansu, eh ga su can wurin su can. Allah ka shiryar da mu. To kun ga sahabbai dai ba su yi sakaci da wannan ba. Don haka in kai ka kuskura ka yi wannan sakacin, amma da abin da aka ma to ka sani kana da naka kamar shi. Allah ya tsare mu. Mala ya ce alifun na harko, an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu anna abahu qala fi mardihi alladhi mata fihi. An samu asar kuma zai komawa hadisi daga Amir dan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ai mun karanta hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas ko wanda yake halin mutuwa ko? To yanzu kun ga da shawarar da manzo Allah ya bashi ya aikata, gashi har ya samu tsawon rayuwa. Can ya ce ɗa ɗaya kaɗai gare shi, ya ita kaɗai gare wanda za ta cin gadon shi. Ha? To ɗan shi ne wannan ya ƙara ya warke daman can a haji ne. To sai ce anna abahu, shi Amir yake cewa babana a lokacin da yake hali na rashin lahiya, rashin lahiya wanda ya mutu a cikinta, sai yake cewa alhidu li lahadan, in kun tashi kabari, kabari kala nawa ne? To sai ce shi ayi mai Lahadi, saboda mi shi aka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wansibu alayya labna nasban, ya ce sannan in kun sa ni cikin lahadi ku dora mini burguna, ku jera mini, ku sa mini birgi, sawa a sa birgi da kyau. Sai yake cewa kama suni abi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda aka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzan Allah da aka yi mai lahadu haka aka jera burguna. Sai ce to shi ma a yi mishi irin yadda aka ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ji to kalli sahabbai irin yadda suke wasiya fa, iyansu ne suke gaya ma.
To kai kuma yanzu ɗanka farla a walla ma baka sani ba, ya sani ko bai sani ba, balle iya ma san me lahar ba sai dai wata sabuwar spaghetti ba ce ba. To yau me kuke ma ɗiyanku yanzu bayan shinkafa da maka da kuke kawo musu? Kaɗan ne suka kula da karatu addinin ɗiyansu. In ma ka mutu yana da examen, to shi yanzu dan tole ka da yi a sanya za a yi da kai, shi yanzu examen shi ke gaban shi. Ƙwarai da gaske, saboda me? Ai wallahi har in ba ku sa ɗiyanku suka bi sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, wallahi sai kun yi baran-baran da su ta a wannan rayuwar. Amma in ka ɗora shi kan shari'ar manzon Allah, to zai san waye kai, zai san wani haƙoƙi kake da akan shi. To amma an bar yara kara zube. Allah shiryar da mu. Mala ya ce akhrajahu Muslim wal Baihaqi, Imam Muslim da Baihaqi shi suka rawaito wannan, mujalladi na uku, Sunan Baihaqi hadisi na 407, wa ghairuhuma. Mala ya ce da wa'ansun su. Sai ya ce ba na biyu, an Abi Burda, shi ma hallo daga Abi Burda, ausa Abu Musa radiyallahu hina hadarahu al-maut. Abu Burda dan gina Abu Musa al-Ash'ari, mun gane. To kaji shi ma wannan yake cewa baban shi Abu Musa yayi wasiya lokacin da mutuwa ta zakke mishi, kala yake cewa idan talabtum bi janazati, yayin da na mutu kuka ɗauki gawata, ya ce fa asri'u biyal mashiya, to ku yi gaigawa in kun ɗauki gawata, kar ku ta yi sannu sannu, a ku yi gaigawa a kai gawa gidanta. Muna fahimta ko? Yake cewa a
Duk wani jigawa ta ke a isa san jigawa.
A to ai maganar da ake yi kenan.
Mutum ya mutu ma a yi kwana biyu uku ma ba da aka ba.
Eh, duka wannan
Ba nan ba ma ana jigawa daga mota za ta yi wata.
annan Muhammad sallam cewa yake in mutum ya mutu a gaggauta a kai shi. Shikenan. Kaga Abu Musa cewa yi fa asri ubiyal mashiya, ko in kun ɗauki gawata ku yi gaigawa wurin tahiya. Bai ce su ruga ba gudun da zai sa su wurgar da gawa, kuma bai ce a rinka tahiya zam zam irin a ai gaigawa. Saboda kai yanzu ƴan mata aljanna na can najiran kamala, an tsaya nan saman kwalta sai ka sassa ake ta bugu gam gam gam, da kai ka kawai ka sha daɗi mana. In kuma ku zuhu bagullu ne, to Allah ya tsare mu.
Allah ya sa Allah ya tsare wa dogon ta.
Amin. Sai yake cewa kuma wala tutbi'uni bi mijmari, kada kuma ku bi gawa ta da mi da garwashin wuta. Irin al'adu ne na yankunan mutane, wai in mutum ya mutu sai a ce bari a ɗauko ice mai wuta haka a rinƙa bi, a rinƙa bin gawa ko a rinƙa kewayawa ta, wai saboda iskokin da ke da kwai ga gawa kasa bugawa ji wani shirme. A'a, ko nan mutanen mu suna irin wannan al'adun, in mutum ya mutu inda ya faɗi ya mutu, in an ɗauke shi sai a nemo garaushi a zuba wurin, ko mai walhaɗiya in ya faɗi wurin ya tashi sai a ɗauko garaushi, wai sai a ce aljanna ake kora.
Wanda ya mutu ne su.
Aljannin wai sai a maido muku su, ku da kuke raya ku ci gaba da gardama da su.
Yau sun da gaskiya suke shi ba.
Wane mutum kuma? Ha? Yake cewa kuma wala taj'alanna alayya wala taj'alanna ala Lahadi shay'a. Yace kai in kun sa ni cikin lahadu kar ku kuskura ku sa burguna ko ku sa itace ko ku sa wani abu, kar ku sa komi. Me yasa? Yace ya hulu baini wa bainat turab, kawai kuna sa ni cikin lahadu, kuna sa ni cikin kabari na ce ku zuba ƙasa, ba sai kun sa duwatsu ba, ba sai kun sa itace ba, ba sai kun yi kaza ba. Yace wala taj'alanna ala qabri bina'an, haka kuma kada ku yi gini akan kabari na. Muna fahimta? Wa ushihidukum, diyana ku zama shaida, ina kawo ku shaida, anni bari'un, ni na barranta, min kulli haliqa, da duk wata da za bayan na mutu ta zo ta aske kanta wai saboda mutuwa, aw saliqa, ko kuma wadda za ta kukan mutuwa, aw khariqa, ko kuma wadda za ta kikketa tawahinta saboda mutuwa. Yace ni duk na baranta, duk wanda ya wannan ba da yawuna ba bin yahe mai ba, can shi yayi makan shi. To mu yanzu aka mutu ba ana ihu ba, na shiga uku na lalace, ana murgino, ka ce duk wanda yi ba da kai ba, ai ka san ana yi ko? To ka ce ka ama.
Wani kyan kuma miliyan ma kamata mutum ya zauna ya ƙara yin da kyau da ra'ayi da ka mutu samu su saurara.
Kai dai koya musu karatu kaji.
Wannan
Ai bakin da aka mutu ba magana a sa wani bidiyo da. Kuma in suka san addinin da kansu, su da kansu zaka ga ba su yin wannan abubuwan. To ita daman wasiyya kana ƙara ƙarfafawa ne, ai ɗiyansu duk tabi'ai ne. Ba za su yarda su yi wannan ba, amma dai kaga yanzu ko da wani zai zauwa yayi za su ce baba ya ce ka a yi mishi. Ya ce a'a shi kakansu guda, a'a ni da ɗan uwana kaza ce ba kaga wasiyar shi baba ya ce ka a yi mishi. Shikenan. To amma in kuka mutu ba kuma musu irin wannan wasiyar ba, dole kowanne tarkace a kawo a yi. Saboda shi wancan zai ce su ma suna da iko, ai kai ɗan uwansu ne sai sun yi ma. To amma yanzu a ce a shi da kanshi ya ce bai so, shikenan. To kuna dai ji aiki da sahabbai suke ko? Ƙalu sai suka ce, samita fihi shay'an, wai Abu Musa, halan kaji wani abu ne, kaji irin wannan abubuwan da kake gai, kaji wani abu ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala ya ce na'am, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan na ji daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To muna dai ji ko ba girin girin ba ta yi mai. Eh mana ba wai karatun ba, aiki da karatun. Malam ya ce akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad shi ya rawaito wannan a cikin Musnad nashi mujalladi na 4 hadisi na 397, wal Baihaqi da Imam Baihaqi mujalladi na 3 hadisi na 395, bi hada ce bi hada tamam, da cikon wannan shine ƙarin da yake cewa sami'ta fi sha'an, shin kaji wani abu? Yace na'am min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kenan Imam Baihaqi shi ya rawaito da cikakken wannan ƙari, wa Ibn Majah da Ibn Majah bi sanadin hasan, da isnadi wanda yake kyaukyawa. Muna tare ko? Mala ya ce jimun an Huzaifa, hallau an samo daga Huzaifa ƙala yake cewa idza ana mittu, shi Huzaifa abokin sirrin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idza ana mittu, idan ni Huzaifa na mutu, ya ce fala tu'zinu bi ahadan, kada ku kuskura ku je ku rinƙa shelan mutuwata, fa inni akhafu an yakuna na'ayan, saboda ina tsoron ya zamana na'ai ne, shine shelan mutuwa. Shelan mutuwa za mu zawa mu ji akwai wanda ta halitta, akwai wanda bata halitta ba. Yace wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha 'anil na'i, ni kuma Huzaifa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a yin shelan mutuwa. Huzaifa wanda ya rawaito hadisin itikafi ko wanda ya ce ba itikafi sai masallaci uku. A muka ce duk wanda ya shiga wata shekara ne ce duk wanda ya fara itikafi na aje a mai wa'azi a ce ya tuba. Ha ba hayaniya ta tashi ta. Ha? Allah shirye da mu. To kun ji Huzaifa ya hana, ya ce in ya mutu ka a yi shela irin yadda ake yi. Za ka ga wasu mutuwoyin ma a je a yi ta sawa gidan rediyo, ko a zo a yi ta sa a yi ta irin ba da labarai irin ƙauyuka misali suna yi, har birnin ana yi, a ce wane ya mutu yana da ɗiya kaza, yana da mata kaza, yana da jikoki 99, yana da duka wani abubuwa wanda yake wannan na aini wanda yake haramun ne an hana. Amma wanda yake ja'iz fa shine in mutum ya mutu sai a ce Allah ya yi ma wani cikawa, za a yi zana'izar shi lokaci kaza. Ba shelan mutuwar ba ake, mi ake kiran mutane su zo wurin jana'izar shi su roƙa mai gafara Allah. Ana ganewa ko? Sai yake cewa Mala yake cewa akhrajahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa ghayruhu bi nahwi wa sayati fi an-na'i. Mala ya ce duka akwai irin wannan hadisan ma za su zuwa cikin babi wanda yake magana kan anna in za a yi wannan bayani. Sai yake cewa wa fil bab atharun ukhra ta'ti fi mas'alati 47. Yake cewa a cikin wannan athar, wannan maganganun wanda suke magana kan wasicin magabata yadda suke in sun zo mutuwa. Mala ya ce za mu zo mu ƙara bayani a ƙarƙashin gaba ta 47 a cikin wannan littafi. Kenan babin da yake kawo irin wannan bayanan na wasiya. Mala yake cewa walamma sabaqa qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fil azkar.
Haka Imamun Nawawi ya kawo a cikin al'azkar nashi da ya kawo irin wannan maganganun, sai yake cewa wa yustahabbu lahu istihbaban mu'akkadan an yusiyahum bi ijtinabi ma jaratul adatu bihi min al-bida'i fil janaiz. Yake cewa an so a mutum in yayi wasiya ma ya rinka ƙarfafa ta, ya rinka maimaitawa, ya rinka gai, yana cewa ha wannan wasiyar da ina muku wasici cewa duk abin da kuka sani ana yi na al'ada wanda ya ci karo da shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a inna mutu ni kar ku kuskura ku yi mini shi. A ya ce wa yu'akkidul ahad, ya kamar ya ce ku ɗaukan mun alƙawali, ku mi yarjejeniya da ku inna mutu ba ku yi mun wannan. Ka ce in na mutu, duk wanda ya kuskura bayan mutuwa ta aka zo aka tara mutane aka ce sadaka uku, sadaka 40, Allah ya isa bin yahe mai ba. To ina ji wa za a ce kaji wata sabuwa ko? Wa ma zai iya gaya haka sai kaɗan daga cikin mutane don kallon da za a yi kai anya ko. Duka ba shiryan manzo Allah ba ce ba, kuma in kana shakka wannan wallahi kai munafiki ne. In kana shakka cewa wai sadaka uku sadaka 40 addini ne, wallahi munafiki ne kai, munafikin malam bawal. To duk malaman da suke katara su gaya ma ina manzo Allah ya karantar da wannan, ba su da fa. Shi yasa zaka ga da iya kuɗinka iya shagalinka. In ka azo ƴan goma goma malam lahiyayi da ai sai a ɗauki mintuttuka ana yi. Bayan ka ɗauko ta tsohuwar jikka 5 ka haɗo da jikka 2, limamin yana hararan ka yana to a zo a zo a zo a da haka nan za a yi, ba wata hora a cikin addu'a. Amma ƙara musu kuɗi ka ji ana ya laɗe ku 313 ko wai irin malaman nan masu wa'azi na kawai ana ba su sadaka. Yanzu wasu 'yan furojo sun zo wucewa sai wani ya ɗauki wai jikka 2 karakan ya ba da, sai malam ya ce a tashi a mai raka'a biyu. Ka san da Allahu akbar, da za ka ga aka sallame sallah sai dai kaga ana ta miƙo kuɗi ko? Allahu akbar. Ai ina
Wannan kana birni ne, cikin kana cikin birni.
Ana yi har yanzu ko?
Hago, sai ka shekaru ka.
Nan garin ana yi
A nan garin ma
Ne.
a rinƙa miƙowa ana miƙa min liman.
A ta masallaci ake zama ba na liman ba.
A akwai na liman.
Na liman ne wa.
Gaban shi ma ake yi.
Kai kana ga wasu har sun fara gama huska an ce na liman ƙadago dala 20 dala 40 ne, ba wasu kuɗi ba ne ba ake ba da. To in mutum ya hiddo ko sadaka zaka ga in mutum ya hiddo sai ya diba wace ce mara balara a ciki sai ya miƙa ko? Allahu akbar. Amma Allah cewa ya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Mala aljanna sahabbai sun saye ne. Allah ya ce ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuka hiso. Akwai sahabin da duk duniya gona kaɗai ya mallaka, nan ne gidan shi, nan ne abincin shi yake, nan abincin da yake ci da biro nan yake. Amma da Allah yana cewa a taimaki addinin Allah ya hita ya ba da gona, ya zo ya ce matar shi shi ya saida. Ka saida lahiya ya ake ce wallahi yayi ciniki ne da Allah. Ta ce madalla da irin wannan cinikin. Allahu akbar. Ta mu tsaya nan. A tsaya nan. Ya isa, babu buƙatun wala ni kwantar da. Kwarai da cewa ma za a yi mahaukaci ne kai, cewa ma za a yi baka da hankali. Kwarai da gaske. Yaushe yasa ka gani wani haraka addini a ce ko ga su wannan da yake su da su muke karatu na Zariya a ce wai a zo a ɗaga wani kes, duka kes ɗin da kake kallo shegantaka ta yi yawa, sai a yi shekara ba haɗa jika 10 ba. Eh mana dala nawa ake haɗa ciki kawai shine akwai takaici. Shi yasa kawai in ka yi tsaye ka yi addini kawai ka yi tsaye, amma in dai zaka kwante ne da mutane ko wallahi sai yan kaɗan daga cikinsu. Wani cikin kes in bai wuce ya sa dala 40 ba, amma in ya ga ka sayi wata hula ko wani ka sayi wani abu dai irin na ɗan more rayuwa sai ya ce Allahu akbar, ka gani ko Allah ya ce a haɗa kes, sai yasa ce ba ku can kes ɗin. Yau kes ɗin da an yi ta ko me gaba ta riƙewa, kuma kawai a bata ma suna ba gaira ba dalili a ce an yi kes.
Sai kai sabon hoto.
To ka gani ko ka yi sabon mota daɗa ko ba ce ka ƙara arme ta Allahu akbar ce Allah Allah ya ɗaliban nan nashi suna ƙoƙari, a suna ƙoƙari ƙwarai. Allah ya samu cika da imani. Wallahi mu tashi tsaye mu taimaki addinin. Sahabbai sun yi da gaske ne, shi yasa kuka ga hatta wurin mutuwa Allah yake taimakon su kuma yake ba su ɗiya wanda za su yi musu tsaye kan lamarin addini. Amma wallahi da kwai matsala ƙwarai, fi sabilillahi da kwai matsala, kowa ya sani. Sai malam ya ce to mun shigo sabon babi ko talqinil muhtadir, shine wanda mutuwa wanda ake kallon ya zo mutuwa to alakana mishi kalmar shahada. Mun gane in mutum ya zo mutuwa, malam ya ce fa idza hadarahu al-maut ko yayin da mutuwa wanda suke wurin dan malati haka in mutuwa ta zako mishi fa alaman indahu umuran, wanda suke tattar da shi to ga wasu abubuwa da ya kamata su kiyaye. Na farko sai ya ce an yulaqinahu shahada, shine su laƙana mishi su ce na ka ce la ilaha illallah, ba a yi ta gayi ba, a laƙana mishi kamar yadda ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah ko ga ma hadisi mala ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana ma mamatanku. Shi yasa na ce muku in ka ga jikin ɗan malatin ka ya ƙiya, in likita ya ce hita ka ce a'a, in ya ce ka hita aiki za ni ka ce to eh aikin mana za hana ka kai aiki ne koko in yana sai ya gwada ma isa ka ce ya tada shi to daga nan ya tada shi ya bashi lafiya tunda zai iya yin wani ba shi kenan ba. Kawai sai ku yi ta kobaro shi sai ya zo ya ce muku ya mutu, kuma shi ba kalmar shahada zai bashi ba. In akwai takaici ai sai ka ce a jawo kowa shi ma ya ɗan shiga jikin shi ba. A da kaga jiki ya kiya likita wallahi ba abin da za ka yi. Wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq. Ka tsaya daga kaga jikin ya rikice ka ce wani ce la ilaha illallah, to amma mu akwai matsala. In bai fahimci addini ba Allah ya sa bai mutu bai tashi. Ce ka gani ko wallahi dibi har sun matsayin mutu wai kawai daga ya ga jiki na ya kiya. Ya zo ya ce rinka cewa la ilaha illallah ko duka jahilta addini ne. Allah ya sa mu cika da imani. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce man kana akhir kalamihi la ilaha illallah inda al-maut dakhala al-jannata yawman min ad-dahr. Annabi ya ce duk wanda ya kasance maganar shi ta ƙarshe cikin duniya ita ce la ilaha illallah to zai shiga aljanna ko mun tsawon lokaci. Wa in asabahu qabla zalika ma asabahu, ko da kuwa duk wani abu ya same shi, misali in ya yi kowa zama lalatacce cikin musulmai, in dai ya kiyaye kalmar shahada, bai ɗaukar laya, bai bibiya ‘yan bori, ‘yan tsubbu, bokaye, duk abin da aka yi musulmi ne amma mutunan banza, wallahi bai dawwama cikin wuta sai ya shiga aljanna. Shine abin da manzo Allah yake gai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ‘yan uwa mu kiyaye tauhidi. Duk abin da za a yi a yi, amma wallahi in dai za a haɗa Allah da wani ka hita cikin lamarin, dan baka san yaushe ne tahiyar ba, baka sani ba, ba wanda ke da garanti. Zai iya yiwuwa abin sai ka same shi ashe ba ma cin shi ba za ka yi, shikenan kawai ka tafi kuma duk aikin da kai ya lalace. Na sha gaya muku kullum babban matsala ta da shirka, abin da ke tada mana hankali, abin da ke bani tsoro cikinta shine in ka je ka yi ta fa duk aikin da ka yi bayan na alheri ya lalace in ka tuba fa. To wai yanzu kana da garantin ka ƙara wata ɗaya nan gaba balle ka ɗan mai da wa'ansu, ba ka da garanti. To me ya zahi? To ƙwarai da gaske, duk sallah, azumi, biyayya ma uwaye, sadaka, aikin haji in kayi duka ya zama na zero.
Kuma kana yin ta Ko kuma kana yin ta ma kamar kana yin shirka ma.
A? Ko kuma kana shirka ka mutu ba? Balle mutanen mu bakin da suka ga rashin lafiya ta kama ka ka ki warkewa sai a ce akwai wani ƙauye
To duk wasiyar dai tana nan da ita ma yanzu na ma aka ƙara
a je a kai ka. Babu gaira.
ina mata jina
Na san wanda aka kai sun dawo ne suna sama hanya ko daga zawa gida ne ya mutu.
wanda ya fito
Kuma mafi yawanci ƙauyukan nan zaka ga wurin bokaye ne ake kai mutane.
in dai rashin laya.
Wani fa
Kuma wanda suke mutuwa a ɗakin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai yanzu mutum ya mutu ɗakin boka, kai dai ai aljanna ko taka ce ba ta baka bashi. To irin wannan abubuwan ka rinka wasici da su. A kai ka ƙwarai da gaske.
Ni da dukkan nasara wanda ya Allah ya isa.
Wallahi wannan zamanin da muke ciki ko abin da ake kenan fa, bakin da Allah ya jarabe ka da wani rashin lahiya sai ka ga dangi sun taru, anya ba hannu ba ne, anya ba jiha bace, to waye jehe ne, ina dukin da aka jehe ni da shi, an sa ma hannu sai ka ce cire mini tunda kai kaga hannun ni ban gan shi ba, ba shi kenan ba. Kawai a je a ɗauke ka a kai ka wurin wani ƙazami mushriki ya ɓata ma lokaci. Ƙarshe wanda suka kai ka sun rasa imaninsu, wanda suka yarda a kai ka sun rasa imaninsu, kai ma in ka yarda a kai ka naka imanin ya lalace. Shikenan an yi asara goma da gomiya tara.
Allah ma da aka mutum yana cikin halin bai
Shi bai sani ba.
Yawwa, ai shine maganar da muke yi. Daman irin wannan abubuwan kai ka fi kowa sanin su waye danginka.
Mutum ya bar wasiya ne ni yanzu.
Na.
Ka baranta da irin wannan abubuwan.
Ni yanzu mutum ya kiyaye.
To in aka ɗauke ka a halin baka sani ba, can laihin yana kan wanda suka ɗauke ka.
Tunda ko uwaye ba su kai ka, ko wasu ƴan uwa wanda za su zo su sa su. Tunda ka san ana iya samun wannan tun da wuri ka faɗi.
To,
Ka ce duk wanda ya kuskura wani kai rashin lahiya wallahi ko ina ka.
lallai akwai matsala ha. Ka san matsalar da ke da kwai daga cikin yaudarar da ake sai a ce ma malumai ne.
Daga likita.
Mutane har yanzu ba san malumai ba. Sai a ce a itace yake badawa. To itace ga suna ana ta mutuwa da su, itace ne a kamala. Allah ya shiryar da mu.
Ko ya ga mai istihara.
Istihara, duk wanda ke ma wani istihara boka ne fa. Duk wanda ke ma wani istihara boka ne, musamman mata, wai ta je an mata istihara.
Da kyar da
A duk mai yi ma wani boka ne, sannan wanda ya je wurin wani ya mai istihara ya san ya je wurin boka. Istihara ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kowa zai iya yi, ba wani ke ma wani ba, kowa shi ke ma kanshi. Kaga dole sai kai karatu. Kuma ba wani abu ake miƙo mata matashin kai ba, ko ka yi maholki ka kada abin ko ya kada ka, duka ba shi ba ne ba. Ka san istihara ma mutane sun can hace ake wani abu ake gani. Ko? Kai wallahi, wai za ka samu wa cikin liman mai hawai da yawa suna irin wannan. Allah ka shirya da mu.
A wajen?
To masu irin wannan abubuwan ba musulmai ba ne ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Lokaci yayi, duk wanda ya mutu yana mai yarda, yana mai imani da cewa ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. Allah ka kashe mu akan wannan. Ana ta cewa lokaci yayi tun ɗazu kuma na ga babu yana da saura. Yace man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu bai hada Allah da kowa ba zai shiga aljanna. To Allah ka ɗauke mu irin wannan mutuwa. Akwai sauran bayanai da dama ga sunan wurin abin da ya kamata wanda suke tare da mutum su yi mai lokacin da suke ga ya zo mutuwa, kuma in ya mutu me ya kamata su yi bayan sun laƙana mai kalmar shahada. Ba gai za ku rinka gai ba, cewa za a yi wane ce la ilaha illallah, wane ka ce, wane ka ce, wane ka ce. Sannan bakin da ya mutu ba ihu za a shiga ba. Kawai yanzu addu'a ce za ku yi rinka mishi. Bayan addu'a ana son ku rinka gayin alkhairin shi, ba a san mutum ya mutu a rinka gayin sharrin shi. Wata tsohuwa wani ya mutu ana gayin halayyar shi, cewa ita ce wane kai kwancin ka lahiya ba gulmar ka ta ba muke, halin ka namun ka gayi. Bai aikata aiki mai kyau ba, shi yasa mutum ka rinka aiki mai kyau. To ai ba ƙarya ba za a yi, ba ka sallah an ce kana sallah, kai mutumin maza ne an ce kai mutumin kirki ne. Annabi ya ce saboda ku mutane shaidu ne na Allah a ban ƙasa. Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. In akwai mai tambaya ko inda aka ji mai kuskure insha Allah sai a tunatar da mu. Saura minti nawa?
Ana game da wasiya da ya mutum ya wasiya kuma a zo a kai wasiya.
Ya ce matsayin wasiyar da kai aka karya, in kai wasiya aka karya an ci amanarka, kuma yanzu duk abin da ya biyo baya su ne ke da alhakin wannan, kai baka da shi.
Saboda kamar yadda wannan yake cewa ku shaida anni bari'un, na baranta da dukan haliqa saliqa khaliqa, duk wanda ta aske kanta ko ta yi kuka kururuwan mutuwa ko ta keta kayanta. Wa ushihidukum, ina kawo ku shaida fa ni na baranta daga wannan. To yanzu kaga in suka zo suka yi can tsakaninsu da mahalicin su, can amana ka suka yi. Na'am, wallahu ta'ala ala wa ala.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Malam, kamar yadda kuka ce wurin mutuwa yanzu bidiyoyi sun yawa. Wata umma ta je kakanmu ya rasu, da ta je wurin abin rasuwa. Sai aka ce ta kawo kuɗi a sayo shingon a raba ma jikoki da ya azo wurin mutuwa a yi wasu har ma ake yi.
Eh.
Dan ida sai ta zo sai ta tara duka iyalin har da ta ce wallahi in ta mutu duk wanda ya mata irin wannan abu ta yahe mata. Amma kora na manta ne.
Ta yi wasiya, shaidu kawai ake so.
Amma ni ni dai na ji.
A'a, shaidu ake so.
Yawa. Wai don mala abin nan bidiyoyi yanzu sun yi yawa.
To ba ku ne limammai ba, ka ji ka.
A wani majirai.
Ai ku ne limammai sai ku rinka gaya. To ai ta ga bala'in. To yanzu kaga ta zo ta gaya muku, in ma orchestra kuka dora ya rage naku, ko ba haka nan ba ne ba? To shine daman duk in kai sai kaga wani mugun abun ka zo ka ce ni. To sannan wasiya in babu shaidu akwai matsala a ciki. Ai mun karanta da ku ko yadda ake yi ga aya Allah ya ba mu labari yadda za a yi. Wanda suka zo suka ce ka ce kaza fa sai an sa sa rantsuwa in babu shaidu. Allah ya sa mu cika da imani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wala ina ɗan buƙatar sai kayan wasa na yara mata masu siffa kamar masu wasa da
Eh, kayan wasan yara kamar irin su ɗiya kufe da sauransu. To, wasu daga cikin malumai suna kallon babu laihi, suna kawo hujja da hadisin Aisha ko wanda annan Muhammad sallam ya ganta tana wasa da doki. Kaga nan ba dan lokaci yayi ba, an amarya ce aka kawo da kayan wasa fa. Amarya. Mu yanzu haramun ma ne kamar ɗiyarka arme ba ta yi dizuitan ba, in jiwa. In ji da demokarasi ko? To, kaga wannan duka abubuwa ne wanda malumai aikin su ɗaya ne su tashi su faɗakar da al'umma, ba wanda ya sa wannan dokai. In yau aka heta yau ana iya muta arme. Shikenan musulunci ya karanta da arman wuri. Sai ya ce, eh, Annabi sallallahu ya ganta tana wasa da doki ko hayan muta magana sai ce ai ba an ce doki Annabi Sulaiman yana huka huka da sauransu. To sai in wasa ne malamai suka ce babu laihi, saboda dama abin da ake tsoro kai zamana akwai girmamawa. To in yaro ne in ya gama wasa zaka iya gani ya ɗauki ɗaya ƙofar ma ya buga ta ga ƙasa ko yayi kaza ko yayi kaza ko yayi kaza ko yayi kaza. To su kuma daman ga babba yanzu misali irin abubuwan da ake magana, mutum ya yi hoton shi lokacin da yana sarmayi ko lokacin da ya Almu uwai ya kawo ya liƙa gashi nan duk wanda ya shigo yana kallo ya rungume matar shi suna ƴan mata da samari, ko ba haka ba? Ai kaga wannan akwai girmama, zaka ga zuwa lokaci an ɗauko an goge an yi kaza an yi kaza. To duka wannan abubuwa ne wanda suke na haramun. Su kuma wannan ai kaga na yara ne, wasa babu wani girmamawa a ciki. Amma duk da wannan wasu daga cikin magabata suka ce suna kallon in akwai abin wasan da ba wannan ba a sa ma yaro yayi mana domin ƙaurace ma shubuhai. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku ba su shiga gidan da ke da kwai kare ko gumki. Muna fahimta ko? To ai sai suna siffanta irin wannan abubuwan da gumki da kuma irin hotuna fa da ake sa a cikin gidaje. In ka shiga gidan 'yan bariki zaka gani ko? Ya yi ritarat nan kuma tun yana jan. Duka ba daidai ba ne ba. Har da ma irin tabulo da ake sawa, hatta wanda suke da wani ayatul kursi wani amanar rasul, ku je ku karanta fatoyin malamai ku gani, ba daidai ba ne ba. In sa za kai ka sa shibka kawai, ka sa wani filar ko wani tsuntsu can daban.
Na fahimta ke magana mai wannan kayan wasan na yara
Afwan, ba tsuntsu ba. A?
magana mai inganci.
Eh.
Kenan kan mu je mu sanar da
Eh, gaskiya balle zamani yanzu akwai kayan wasa wanda suke masu amfani. Za ka iya sa ma yaronka wani kamar jiya wanda yake karatu ko yake koyon wani abu. Kaga yayi irin abin da ma in ka ɗauke shi ba wani abu da zai amfana a cikin shi. Na'am, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Duka abubuwa ne wanda al'umma suna buƙatar wayewar kai, to kuma ba su ba ma addinin kima ba, balle masu addinin, balle kuma a wayan musu da kai. Suna kallon karatu da harkar karatu na marasa aiki ne, to su suna da aiki, da haka sai sun mutu su ma Allah ya musu aiki, ko ba haka ba? Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin halittu baki ɗaya. Ya Allah ka raha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka raha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sa mutuwa ta zama da hutu ce gare mu. Ya Allah dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta da damoyi mabambanta. Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatutukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu wanda suka rasu da malumanmu da sauran al'umman musulmai baki ɗaya. Ya Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Ya Allah ka kai haske a cikin kabarukansu. Ya Allah wanda suke rayu kuma in tasu mutuwar ta zo Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah ka kashe bid'a, ka shiryar da masu yinta. Ya Allah duk mutanen da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Ya Allah duk wanda ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya ina shirwa Allah ka shiryar da shi. In kuma bai shirwa Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmai baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.